Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, masha Allahu. Da farko za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wato ƙasar Kuwait ta haramta harkan wato cryptocurrency da virtual asset ma baki ɗaya, sakamakon sun bayyana cewa kusan akan yi amfani da harkan cryptocurrency wajen money laundering da kuma irin aikata abubuwa na safarar miyagun ƙwayoyika da dai sauran laifuffuka, wanda dai suna ganin wato cryptocurrency zai taimaka wajen aikata laifuffuka waɗanda ba su kamata ba, wadda sakamakon haka suka haramta harkan wato cryptocurrency a faɗin ƙasar da ma virtual asset, wadda wannan kusan babban ci baya ne a kasuwar, sakamakon kusan Kuwait ƙasa ce wadda an santa wato tana da kuɗi da dai sauransu, wadda wannan kusan ba abin ci gaba ba ne a cikin kasuwar, illa wannan kusan ci baya ne. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa digital yuan na dala yanzu transaction volume nashi ya kai kusan dala biliyan 250, wato a yadda wato gwamnan babban bankin ƙasar ya bayyana, wadda wannan babban nasara ne, illa dai kusan ya kawo kusan wato raguwa na kusan wato 0.16% na monetary supply, wato na supply na kuɗin ƙasar. Amma kuma wannan babban ci gaba ne sosai sosai a wato kusan amfani da digital yuan ɗin da ake yi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato a cewar wasu wato traders manya a cikin kasuwar, sun yi hasashen cewa wato yanzu Bitcoins ya gama shiryawa tsam don bull market na 2023, wadda suna ganin yanzu kawai Bitcoins ragewa ya yi ya motsa ya ba da riba a yanayin wato pattern ɗin da ya nuna da kuma yanayin yadda kusan ake kwakwasan wato shi Bitcoins ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo cewa wato fa wannan kamfanin na Terraform Labs, wato na Terra, kamfanin nan wato sun wato a wani report da ya fito su sun sakamakon wato wannan tsohon CEO nata mai suna Do Kwon, wato yana fuskantar wato an yana wato kusan yana can ana ta shari'a, kusan an kulle shi a ƙasar Montenegro. Sakamakon haka kusan su wannan kamfanin kusan tunda ya tafi babu wani CEO, wadda yanzu kawai suka naɗa sabon CEO mai suna Chris Amani, wani wato ɗan ƙasar Amerika kuma ma'aikaci ne a kamfanin Terraform Labs ɗin, wadda kusan ya kai wato kusan wato shekara 3 kusan yana aiki da Terraform Labs, da yanzu kawai suka naɗa shi a matsayin CEO na kamfanin, wadda don su ci gaba da gudanar da al'amuransu ko da babu shi Do Kwon ɗin, wadda shi kuma ran da ya dawo sai su san yadda za su yi su warware a tsakaninsu. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato adadin wato 'yan majalisu na ƙasar Amerika waɗanda suke sukar wannan ciyaman na hukumar SEC, wato Gary Gensler, wato fa sun ƙaru, wadda yanzu kusan majority na 'yan majalisu na ƙasar Amerikan ba sa nuna goyon baya ga abin da yake aikatawa, inda ma suka ba shi shawaran cewa wato maimakon ya yi amfani da tilastawa ga harkar cryptocurrency wajen regulation, gwara ya yi amfani da abin da shari'a ta ce wajen yin regulation na harkar cryptocurrency. Wato hakan yake nuna cewa kusan suna ganin tilastawa ne, wato ba mu kaɗai muke ganin cewa wato Gary Gensler yana kawo ci baya a cikin kasuwar ba, wadda manya-manyan 'yan majalisu ma suna ganin wannan ɗin, wadda kusan wannan ciyaman ɗin kusan ya matsantawa harkar cryptocurrency sosai, duk da dai ya ce regulation na harkar yake so ya yi, wadda kuma ana son regulation ɗin.
Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa yanayin staking na Ethereum ya kusa kaiwa dala biliyan 40, wadda wannan babban nasara ne ga Ethereum. Hakan yake nuna cewa kusan wato staking ɗin nan na Ethereum ya kankama, ya hau kan hanya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Bitcoins ya ƙara samun popularity a ƙasar Japan, inda kusan sakamakon yanayin volatility da fiat na ƙasansu yake samu, kusan volatility shi yana ta ƙaruwa, wadda hakan ya sa kusan suka ƙara rungumar Bitcoins, wadda wannan babban nasara ne sosai, wadda ga nan yanayin wato exchange trading volume, wadda kusan ga nan inda Kaiko suka kawo, wadda kusan wato yanzu idan ka kwatanta su kusan an samu kusan ƙaruwa na hakan, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato adadin wato kuɗin da aka sata ta hanyar money laundering a rabin shekarar nan da muke, wato rabin shekara na 2023 nan, ya kai kusan dala miliyan 245.5, inda a cewar wato Pexel kusan an yi amfani da Tornado Cash an yi money laundering na kusan wato dala 31,000.35 na Ethereum da kuma dala 39,000 na harkan na ta hanyar BNB, wadda kusan yanayi na money laundering wannan da kuma wato abin da ya shafi hacking kusan abu ne wadda yana ta ƙara ta'azzara kullum, duk da kusan a ɗan wannan shekaran da aka shigo ɗin nan, wadda yanzu muka ci rabin shekaran, kusan an ɗan samu ragowa ba kamar sauran shekaru ba, duk da irin wannan hacking ɗin da aka yi na ɗan baya. Duk da haka an samu raguwar, wadda haka ake so a dinga samun raguwar al'amuran. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa Binance Labs sun sa wato dala miliyan 10 a cikin wato Radiant Capital, wannan kamfanin, don faɗaɗa al'amura na sauran chains, wadda wato maƙasudin yin haka shine don wato irin connecting, sauƙaƙa wato wajen connecting na blockchains, wato su zama wato suna wannan da juna, wadda wannan kusan ƙoƙari ne na bunƙasa al'amura na kasuwar, wadda kuma hakan zai ƙara sauƙaƙa irin wato yanayin nemo irin karɓan wato irin lending da ake bayarwa, wato irin bashi da ake bayarwa, a irin lamuni na bashi da ake bayarwa a kasuwar, kusan zai yiwu yanzu ta chains da dama, wadda hakan zai sauƙaƙa, wadda dai wannan dai duk ci gaba ne dai na ƙoƙarin bunƙasa al'amura na harkar cryptocurrency. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa CEO wannan kamfanin na Galaxy Digital mai suna Mike Novogratz ya bayyana cewa nasarar da wato Ripple ta samu ya zama wani babban nasara ne, babban nasara ga community na cryptocurrency, wadda kusan wannan maganar haka ne. Kusan wannan nasarar na Ripple ya fito da abubuwa da dama fili, wadda yana daga cikin abin da ya sa 'yan majalisun Amurka suka ƙara goyon bayan harkar cryptocurrency fiye da ita hukumar ta SEC. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani sabon whale na Shiba Inu ya yi kukan kura, ya kwashi Shiba Inu wanda ya kai 2.4 trillion, inda aka yi moving nashi daga Binance, wadda kusan wannan dama yake nuna cewa wato dama Binance suna da ƙarfin whale. Shi yasa kusan idan an kai coins, idan wato Binance whale suka ɗiba coins, kusan suka yi dumping nasa, kowane irin coins ne sai ya jijjiga, wadda lalle kusan akwai manyan whales a Binance, wadda yanzu kusan wannan ya zama ma kusan shine wadda ya fi holding, shine kusan na 34 daga cikin whales da suka fi holding na Shiba Inu ɗin, na adadi mai yawa na shi Shiba Inu ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wani babban analyst fa ya fito ya yi jayayya da wannan hasashen da ake na cewa Ripple zai ba da riba da percentage 777, inda ya bayyana cewa ga nan dalilansa na cewa wato Ripple ba zai kai wannan matakin ba, wadda gashi nan ya bayyana cewa kusan a tuna da cewa fa Ripple Foundation sun yi dumping na hundred of millions na shi Ripple ɗin a cikin sati 2 da ya gabata, wadda yake ganin wannan shine babban dalilin da zai iya zama wato Ripple ba zai motsa ba, wadda kusan akwai manyan analyst suna ganin zai motsa, illa kusan waɗannan dai kaman kowa yana faɗan nasa ra'ayin ne da nasa hasashen. Kusan ba za ka yanke hukunci akan kowane guda ɗaya ba, sai dai yadda kasuwar ta kasance kawai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wato Shiba payment yana ƙara ƙaruwa fa, inda kusan yanzu ya ƙara faɗaɗa a Europe, inda wani kamfani mai suna Alchemy Pay suka wato fara, wato suka yi partnership da shi Shiba Inu, wadda Shiba Inu ta wannan ɓangaren iya samun karɓuwa sosai sosai, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wata katafariyar exchange ta South Korea ta yi listing na wato Shiba Inu, wadda Shiba Inu kusan kullum yakan samu karɓuwa. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.